Rajim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin akuya. Abdulgani Annabulsi ya kawo shi a cikin Tadiru, sannan Muhammad ibn Sirina ya kawo shi a cikin Tafsir Alam nashi, shafi na 259. Ga abin da Muhammad ibn Sirin yake faɗa. Wato ita akuya tana ɗaya daga cikin dabbobin da ake kiransu dabbobin ni'ima. Saboda ganin ta ba ƙaramin ni'ima ba ce sosai, kamar yadda lalle Annabi alaihi salatu wassalam a wani hadisi da ya zo ake cewa Annabi ya yi mafarki ya samu wata baƙar akuya, sai aka fassara, Laraba suka fassara da cewa lallai wannan hakika ganima ne, kuma haka farar akuya shi ma dai ganima ne. Amma baƙar akuya jama'a ne masu yawa masu biyayya na Larabawa. Farar akuya jama'a ne masu biyayya daga cikin ajin, wato ma'ana wanda ba Larabawa ba kenan. Saboda haka wannan bayanin ko kuma wannan hadisin an yi takarijinsa Ahmad a cikin Musnad nashi, mujalladi na 5, shafi na hadisi na 455. Sannan idan aka duba Ibn Abi Shaiba, Musannaf Ibn Abi Shaiba, shi ma an kawo shi a cikin mujalladi na 6, shafi na hadisi na 176. Sannan Abu Ya'ala shi ma a cikin Musnad nashi, mujalladi na 2, shafi na 196, hadisi na 904. To duk dai an kawo wannan hadisi a cikin littattafai da dama. Shi wannan hadisi ɗin da aka ce Annabi alaihi salatu wasalam ya ga baƙar akuya, sannan ya ga farar akuya, sai aka fassara cewa lallai hakika Larabawa da baibaye wanda ba Larabawa ba za su bi shi. To haka duk wanda ya ga ya samu akuya yana kora su, ko kuma awaki da yawa yana kora su, da kuma ainihin 'yan awaki kamar wanda suke mazajen awaki kenan, to lallai ana nuna cewa zai yi sarauta ko zai sarauci, wato zai yi sarauta wata masarauta wadda take a masarauta tana haɗe da wato Larabawa da kuma ajamai, wato wanda suke ba Larabawa ba kenan. Mafarki da yake da alaƙa da akuya yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da yawa sosai. Tatsan nonon ta ma lallai alkhairi ne ba ƙarami ba, mutum zai samu dukiya mai yawa. Idan mutum ya ga wani yanki daga cikin watan dabbobi na ni'ima, ma'ana awaki ko tumaki ya gansu, to in guda ɗaya ne farin cikinsa zai dawwama zuwa shekara ɗaya. In suna da yawa kuwa, adadin yawansu adadin shekarun da zai na cikin farin ciki da yalwa da jin daɗi. Idan mutum ya ga akuya guda ɗaya, farin cikinsa na shekara ɗaya ne. Idan ya gansu da yawa, farin cikinsa na shekaru da yawa ne. Saboda haka a rayuwa ce mai inganci da jin daɗi da kuma samun farin ciki da walwala za a samu ganin awaki. Wallahu a'lam.